In za ku tuna, a baya na muku bidiyo akan yadda za ka yi connecting na wallet ɗinka da wannan website, kana samun kuɗi ba tare da ka cire kuɗinka daga cikin wallet ɗinka ba zuwa wannan website ɗin. Kamar yadda kuka gani a bidiyon da ya gabata, mun yi amfani da SafePal wallet domin connecting da wannan website, ta inda muka yi yin mining, muna yin withdrawal na profit. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka cire kuɗinka daga SafePal wallet idan da shi kai amfani, ka tura shi zuwa Bybit ko zuwa wani ainihin exchanger da kake amfani da shi domin P2P. To, ga farko abin da za ka yi shine za ka shiga a SafePal wallet naka, ka duba wurin da aka rubuta send, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo maka dukkanin asset ɗin da suke akan wallet naka. Idan ka duba, yanzu muna da USDT ne wanda take akan network na Polygon. Sa'annan sai ɗan kaɗan na Polygon da muke da shi, wanda shi kuma wannan USDT za mu yi withdrawal. Da haka kana taɓa shi zai kawo ka wannan pejin, ta inda za a buƙaci ka yi pasting na ainihin wallet address ɗinka na USDT da take akan Polygon network. Da haka ka tabbatar na Polygon network ka kwafo, domin idan ba haka ba za ka iya asaran kuɗaɗenka. So ni zan yi amfani da Bybit, ta nan zan tura su. Zan zo in danna akan deposit, zai buɗe min nan, sai in danna akan deposit crypto, zai kawo ni a nan, sai in zaɓi USDT. Bayan ya kawo ni a nan, zai kawo min jerin network da suke da su. Idan kuka duba, ga na Polygon nan, don haka shi zan taɓa. Zai kawo ni zuwa wannan pejin, zan yi copy na wallet address na USDT da take akan network na Polygon. Zan koma a cikin wallet ɗin nan, da farko zan yi pasting na wannan ainihin wallet address ɗin. Sannan sai in zo in saka amount da zan cire, wanda zan zaɓi max, wanda bayan na zaɓi max, wanda shine ma'ana ina so in cire dukkanin abin da nake da a cikin ainihin wannan wallet ɗin. So idan kuka duba ƙasa, ga abin da mutum zai receiving nan, ka danna akan next. Kana dannawa akan next zai yi loading. In this case za ku ga ya nuna min cewa ba zai wuce da ni ba, saboda na saka kuɗin da na saka gaba ɗaya, kuma akwai wani ɗan gas fee da suke ja ɗan kaɗan. So don haka abin da zai faru shine zan dawo a nan, zan rage shi daga 10.6, zan mayar da shi zuwa kamar 10.4, sai mu bar ɗigo biyu kenan. So idan muka bar shi kamar haka, sai mu danna akan next again. Zai kawo mana wannan pejin ta inda za mu ga abin da za mu tura da kuma network fee, ma'ana ɗan abin da za su ja. Sai mu sake dannawa akan wannan button na send. Kana dannawa zai buƙaci password ɗin nan da kai setting guda shida a lokacin buɗe wannan wallet, zai ce ka saka su a nan. Don haka sai ka zo ka saka waɗannan password ɗin guda shida. Bayan ka kammala saka password ɗinka guda shida, za ka ga kai tsaye ya wuce da kai, ta yadda zai nuna maka cewa transfer naka yanzu ya yi successfully. Don haka kuɗinka an tura su zuwa ainihin site ɗin da ka tura su a can. Don haka a yanzu kuɗina suna kan hanyar zuwa Bybit. Da haka kai tsaye abin da zan yi shine zan zo Bybit domin in jira. Kamar da kuka sani, kowane network yana da confirmation. Misali, idan ka yi amfani da wanda yake akan network na BEP20 ko TRC20 ko ERC20, kowanne da kalar ainihin confirmation da yake da. So idan kuka duba, ga mu a cikin Bybit, kuɗin mu ba su shigo ba, za mu ɗan jira su kaɗan.
Sai mu ɗan ci gaba da
refreshing, muna refreshing na site ɗin. So bayan mun ɗan ci gaba da refreshing, mu ɗan jira shi na ɗan mintuna kaɗan, mu ƙara refreshing kamar haka. So za ku ga cewa ainihin kuɗin ga su nan sun sauka. So a yanzu da zan shiga a ainihin wannan account, ko in ce wannan sashin, in shiga ta ɓangaren transaction, za ku ga cewa transaction log ɗina ga wannan ainihin $10 da na turo, 10.4 sun riga sun shigo successfully. So hanyar da za ka yi withdrawal kenan daga SafePal wallet zuwa exchanger ko duk wani wallet da kake so, Trust Wallet ko wani kalar wallet ma. Sai dai ku sani, da zaran ka cire kuɗaɗen ka fa, to mining naka zai tsaya cak. Saboda haka a lokacin da ka bar kuɗinka, lokacin ne mining ɗin yake tafiya. Kamar yadda nake faɗa shine ko yaushe dai ka kasance mai kula da kuɗinka kana cire.